Duniyar mu a yau.
Daga kafar zamani.
Duniyar mu a yau.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar mu a yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishatu Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasiru. Jama'a, assalamu alaikum.
To, a shirin na yau muna tare da shi kansa Honorable Lawan Hussein ce da yan gurasa. Wakili ko kuma wakili ko ba haka ba ne, shine memba na karamar hukumar Dala to a majalisar dokoki ta jihar Kano. Barka da shigowa.
Barka da ranke da Hajiya Aisha.
To, ya siyasa?
Alhamdulillah.
Ya kamfe?
Ya kamfe zaki ce Ya kamfe.
ne lokacin da an fara.
An fara?
A siyasa ai kullum cikin da ake.
Da Allah ya taimaka. A gefensa kuma akwai Dr. Abbati Bako. Ai baka buƙatar dogon shari'a. Nake jin ko mako 2 da suka wuce ka samu zarafi na shigowa wannan shiri. Kuma ka san darakta ne na abin da shafi bincike da tattara bayanai da tsare-tsare na ƙungiyar APC Integrity Movement. Barka da shigowa.
Barka ka da kuma ba gwamna shawara.
Shine dole ai zan zo na. Kuma dakta a fagen ilimi da ya shafi tattalin arzikin duniya Da siyasa.
da siyasa.
To, yau za mu tattauna ne masu sauraro kan wato ƙoƙari da kowa yake yi a wannan lokaci na kamfen. Za a ga yanki daban-daban na Najeriya, musamman inda ake ganin suna da ƙarfi. In ka ce arewa, ka ce kudu maso kudu, ka ce kudu maso gabas, wannan kowane yanki ne da yake yunƙuri na nuna cewa menene nake so a wannan in cimma a burin siyasa. Kowa na ƙoƙarin ya zai ya sha roman demokuraɗiyyar nan. Da a baya an koka an ce wani yanki ne suka fi mai da hankali wajen ganin sun fito da manufofi da suke so shugabanci ya musu. Ana ganin arewacin Najeriya an bar mu a baya, amma kuma a kwana-kwanan nan an ji yanda su ita ƙungiyar arewa ta kira wasu daga cikin 'yan takarkarin shugabannin ƙasa, kuma suka je suka bayyana muradansu. To amma a can wato kudu maso kudu an ga wani bayanai Maso yamma, kudu maso yamma ko?
Maso yamma.
Yau an ga bayanai da suka fitar na wato abubuwan da suke so su wato al'ummar Yarabawa su samu su ga cewa an yi musu, duk musamman ga ɗan takarkarin shugabannin ƙasa. Ba su ce gwamnonin yankunansu ba, a'a, 'yan takarkarin shugabannin ƙasa wanda suka fito suka tsaya takara, sai sun amince da wa'annan muradu nasu kusan 11, sannan ne za su samu wato saurari ma mutum, har ma su ga cewa a'a, za mu kira ga al'ummarmu ta wannan yanki na kudu maso yamma su marawa wannan wato ɗan takara baya. Daga cikin 11 bari ɗan koda guda biyu in faɗa, in yazo sai in baka dakta ka yi mana shimfiɗa. Sun batun samarwa da su wannan al'umma ta Yarabawa tsaro ƙasashen su kenan, sabunta ɓangarorin wato Najeriya guda shida, wannan batu da ake yi na restructuring kenan, ana maganar fasali na ƙasa, kullum ana ganin cewa su suna goyon bayan wannan. Sannan batun haɗe Yarabawa da ke Kogi da yan uwansu na wato to wannan ita ke kiri zan ce haka ne na faɗa?
Wace fa?
Ita ke kiri kenan da sauran jihohin da Yarbawa suke so a ɗauko musu wa'annan ya wato dangi nasu a haɗe su. To akwai dai batutuwa da dama, na san dakta za ka ɗora da wasu daga ciki, kuma mu ji aka kalli su wannan muradu nasu, kuma ya za su yi daidai da wa'annan 'yan takarkari, musamman in ka dangana da musamman mu ɗauki jam'iyya ita ta APC, mu ji yaya kuka kalli wannan ƙudure-ƙudure na wannan al'umma na arewa maso na kai kudu maso yamma.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'a masu sauraron mu, salamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Haji Aisha, wato kamar yadda kika ga ita wannan takarda da aka ce wato memorandum of agreement, ma'ana wata takarda da aka tsara ta cewar za a yi yarjejeniya tsakanin Wato su ƙungiyoyi guda biyu da kuma duk wanda yake takarar shugaban ƙasa zai yi a Najeriya. Ba wai ɗan takararmu Sanata Ahmad Bola Tinubu ba kawai, a'a, wannan kowane ɗan takara ma suke da niyya ko su bashi. To amma hakika idan aka dubi ko aka yi nazari akan ita takardar, za a ga cewar na ɗaya mutanen ko ƙungiyoyin ba ma a Najeriya suke ba, a Ingila suke, da adres ɗinsu da komai da abubuwa da suka faɗa, suka ce guda 11 duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa lallai ne yadda ya sa hannu kan cewar a za a yi musu yana abubuwan guda 11, sannan za su sa a zaɓe shi. To wannan idan muka duba za mu ga cewar ita siyasa kashi biyu ce. Akwai wacce ake cewa international politics, ma'ana siyasar duniya. Akwai kuma wacce ake cewa domestic abin nan politics, ma'ana siyasar cikin gida. To wani abu da suka rubuta na farko ma suna cewa wai a ba su muhimmanci wajen yin tsaro na ariyar kudu maso yamma a cikin takardar da suka rubuta. Na biyu suna cewa a yi restructure, ma'ana a canja fasalin yadda Najeriya take zaune, a yi ma'ana wasu shiyoyi wanda suke ganin guda shidan nan a canja musu fasali. Sannan kuma duk wasu shiyoyi da ike na uku kenan, su wasu shiyoyi da suke ake magana da Yarbanci a tattaro su, ma'ana a da su a dunkule su waje ɗaya. Sannan kuma da hanyoyin ruwa, ma'ana kamar a tekuna da suke yammacin Najeriya, su ma a ba su tsaro a kuma inganta su. Sannan kuma na biyar suke cewa a ƙirƙiro musu tsari na Yarabanci na kotuna, ya zamanto da yaren Yarabanci za a ringa magana. Sannan kuma a ƙirƙiro musu wato wata shiya ta karɓar haraji na ɓangaren su kawai. Sannan kuma na bakwai sun ce a ƙirƙiro musu abin da ya shafi sha'anin wutar lantarki, ma'ana a yi musu wani ingantacce wani na musamman wanda yake za a yi a iya shiyarsu. Sannan kuma na takwas suke cewa za a yi musu database, ma'ana abin da ya shafi sadarwa na zamani ko rumbun bayanai, a yi musu nasu daban yawa kamar yawa. Sannan kuma a yi musu wato wata hukuma ko wata ma'aikata a wannan ɓangare nasu na abin da ya shafi shi ma sadarwa na zamani. Da kuma na goma shine suke cewa a daɗa inganta abin da ya shafi tafi da gwamnati na ɓangaren su. Sannan na 11 suna magana cewar a tabbatar da cewar dukkanin ɓangarori na wato Najeriya da kuma ɓangaren nasu an yi wannan yarjejeniya an kuma zartar da ita. To wayannan mutane sun kawo sunayensu, amma duk a London suke zaune. Akwai wani injiniya a Dagun T. Rahim wanda yake shine shugaban su, kuma ya sa hannu 22 ga watan da muke ciki, watan 10 kenan na yanzu. Akwai kuma wani Otumba Braimu, shi kuma shine director general. Sannan akwai wani injiniya Adekunle Ogundana, shi kuma shine shi ma mataimakin waɗannan ƙungiyoyi. Akwai wani ambassador Aziz Salam, akwai kuma wani wai shi Honorable Oladif Habib, dukkanin shi ma wani yana cewa shi dan APC ne. Akwai wani Prince Ade, shi ma director ne, da shauransu dai da suka sa hannu suke da niyya ko nufin ko tunanin cewar a yi musu wayannan abubuwa. To a taƙaice dai kin ji irin abin da suka bujiro da shi. Sannan kuma abin da ya kamata shine sai mu tsaya tun daga wata duniyar ma suke yin magana, ba daga duniyar Najeriya ba. Ya kaci dai 'yan Najeriya ne wanda suke zaune a wata shiya kuma suke yin magana na cewar ga abin da suke so a yi wa shiya ta Yarabawa. Da na tsaya na yi lissafi da na karanta ne tunani, gaskiya sai na ga cewar wato akwai kidahumanci da gidadanci a cikin rubutunsu. Saboda ita siyasa magana ce ta al'umma ta kuma ƙasa baki ɗaya. Amma a me isa a baya ba wanda ya bujuro da wannan abu kwatankwacin irin wannan, banda dai zancen fasalin canja ƙasa? To idan muka duba za mu ga cewar gaba ɗaya a abubuwan da suka ce a yi wa shiyarsu, Ba cewa suka yi wa Najeriya gaba ɗaya ba. Wannan kai da gani ba 'yan APC ba ne. Kai da karantawa ka san shi ne a kimiyyar siyasa ko a political strategy muke cewa political shenanigans. Ma'ana wata kisa da aka kulla, aka shirya, aka antayo ta don me? Dan la'alla akwai 'yan wanda suke wato hamayya da shi ɗan takararmu a Sanata Ahmed Bola Tinubu, la'alla za su iya wannan tsarin su je wa ƙasar nan, su je wa duniya, don duniya ta ga cewar su kansu ma'ana suna nufin wannan wata kafa ce ko wata hanya ce za su iya ɓangarewa daga haɗewar da Najeriya take, ma'ana a matsayinmu na ƙasa guda ɗaya. To amma abin da ba su fahimta ba ita ce ita Najeriya da duk wata ƙasa da Ingila ta raina, ita Ingila gani take ita ce uwar Najeriya, ita ce uwar India, ita ce duk wasu ƙasashe guda 56 da suka
Na Commonwealth.
Na Commonwealth, wayannan ƙasashen. Kuma sannan Ingila tana da ruwa da tsaki akan duk wayannan ƙasashen guda ɗaya a gaba ɗayansu. Saboda haka idan muka duba na ɗaya kenan. Na biyu, idan muka dubi yadda siyasar demokuraɗiyya take, tsari ne na wakilci, shi yasa ake ce mata representative democracy. Ma'ana al'ummu ne daban-daban daban daga shiyoyi daban-daban na ƙasa suke zaɓo al'umma su je su wakilce su a inda ake tafiyar da mulki a ƙasa, a gaba ƙasa gaba ɗaya. To muka duba za mu ga cewar akwai sharuɗa da suke tafi da tsarin demokuraɗiyya. Ba za ka zo kawai ka ce a rubuta takarda don kana wani na taka shugaban ƙasa isa hannu za ka yi maka, za ka yi maka, za ka yi masa kaza ba. Ma'ana akwai kuskure a ciki, saboda shugaban ƙasar ma idan ka zama shugaban ƙasar aka zaɓe ka, to ba zai yiwu a ce duk abin da ka ga dama shi za ka yi ba. Ba ma'anar demokuraɗiyya kenan ba. Ana nufin a nan duk abin da za ka yi sai ka je majalisa. Akwai ɓangaren majalisa, majalisu, akwai kuma ɓangaren shari'a, akwai kuma ɓangaren zartarwa. Babu wani wanda zai ce shi ne shugaban ƙasa yanzu duk abin da ya ga dama, kamar yadda aka yi mulkin soja. Shi sa aka daina mulkin soja kwata-kwata a duniya. Saboda me? Saboda ba mulki ne ko tsari ne da yake ina wakiltar kowace al'umma da kowane ɓangare na mutane. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewar wani abin da suka bujiro da shi na cewar ai wata yarjejeniya tsakanin wa'annan ƙungiyoyi da suke zaune a Ingila da kuma wa'anda za su suke takarar shugaban ƙasa a Najeriya, ni a fahimta ta alhaƙiƙa kissa ce ta siyasa. Wasu ne suka zauna suka kitsa suka jeho Najeriya, dan in waɗanda suka san me suke yi ne ba za su yi haka ba, saboda ita demokuraɗiyya ta wuce gaban haka, ta tafi. Yau a duniya yau kwana 3 wa aka rantsar a Ingila shine shugaban Ingila, Rishi ne ko? To da aka rantsar da shi, ai idan ka dube shi, shi kansa a Ingila aka haife shi, iyayensa mutanen Indiya ne gaba da baya, iyaye da kakanni. Amma saboda duniya ta zama ɗaya yanzu, ya je can an haife shi a can, iyayensa sun yi, ya yi karatu a can, ya yi aiki a can, ya yi business a can, ya yi jami'a a can, ya zo ya ma zama ɗan majalisa shekara 7 na majalisar Ingila da ake cewa House of Commons. Yau duniya ta zama ɗaya, an maida tafiyar duniya bai ɗaya, globalism da muke faɗa. To amma a ce wai waɗanda suke da ilimi, 'yan Najeriya suke zaune a Ingila, sun yi ilimi, sun yi jami'o'i, su za su yi wannan tunanin, su za su shirya wannan. Kai, zuciyata da duk wani mai hankali da ilimi ba zai da wannan abin da aka turo aka ce wai kowane ɗan takarar shugaban ƙasa ya duba idan yana son a al'ummar Yarabawa su zaɓe shi sai an ya sa hannu a wannan. Wannan hankali ba zai ɗauka ba, ilimi ba zai ɗauka ba, 'yan Najeriya ma ba za su ɗauka ba. Musamman an sha yin magana dai a cikin abubuwan nan guda 11 da muka bujiro, akwai maganar restructuring ɗin nan kika duba.
Akwai maganar fasali
ma'ana sake fasalin ƙasa wanda ba zai yiwu ba. Akwai wanda muke cewa foreign political and economic stakeholders, ma'ana ba 'yan Najeriya ba ne amma suna da ruwa da tsaki a Najeriya. Duniya ta zama ɗaya, ko ya je ya zuba abin nan ɗinsa jari, ya kawo kamfanoni, ya yi abubuwa, ya ɗebi 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya ma suna can sun fi dubu nawa a ƙasar Burtaniya 'yan Najeriya. To dan mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu sun rubuta takarda, wannan ba abu ne da yake abin duba abu ba, wani abu ne da ya kamata ma mutane su ɓata lokaci a kansa ba, hankali ba zai ɗauka ba. Sannan kuma ba yadda za a yi a ce wani ɗan takara ma, ballantana namu Bola da muke ganin shi yake da kashi hudun shida na cin zaɓe a ƙasar nan, a ce wai sai ya sa hannu Akan cewar za a yarjejeniya zai kaza zai kaza a kudu maso yamma, hankali ba zai ɗauka ba.
To wata ta kansa za su fara, tun da ana ganin cewa ɗan yankin su ne, kuma abin da ya sa wata duk da cewa ko mun kankantar magana ba za a ɗauke ta da muhimmanci, zan ba wa shi Honorable dama a Lawan Hussein sai ɗayan gurasa in ji irin duban da ya yi kan wannan muradu na da al'ummar Yarba suka fito da shi. Amma ɗaya daga cikin abin da suka koya ya ake bawa irin waɗannan tattauna muhimmanci a irin wannan lokaci, ana ganin musamman zaɓen nan na shekara ta 2023 na shugaban ƙasa zai ɗauki salo ne ba salo na daga wane yanki ka fito, wane ne kai, salo na abin da ake kira alal misali watakila ku 'yan siyasa ana zargin za ku yi amfani da wato za a iya cewa kenan ba a ce shiya ba, a iya cewa ƙabilanci, ba na so amfani da kalmar, amma ba a kalla a matsayin amfani da wannan ta wajen zaɓen waye zai fito.
Shiya ko
Mazan ba honorable shi Lawan Hussein ce da yan gurasa da ma'inji, wani irin kallo kai kaiwa wannan takarda da su al'umma yankin
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai jawabi ya gabata da kuma ita mai gabatarwa Hajiya Aisha, wannan takarda ta al'ummar Yarbawa ga ta abin da take faɗa kamar yadda ya faɗa ne a taƙaice. Sharaɗansu ne suka yi yarjejeniya, duk da dai Dr. Abbati Bako ya nuna cewar kamar wasu mutane ne suka kauce ko wanda suka zo suka yi abin da ba haka ba ne, domin ita APC ba ta shiga wannan abu ba, musamman yadda ya faɗi ɗan takara na Chief Bola Ahmed Tinubu. Amma ita takardar daga yadda aka yi ta gasa hannun su duka, ba cewa suka yi suna neman kowane mutum da zai zama shugaban ƙasa ya zo ya sa hannu akan wannan takarda ba. Abinda suka ce memorandum of agreement ne, wato sharaɗi ne kamar na yarjejeniya tsakaninsu da shi kwamitin yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu ya yarda da waɗannan abubuwa, sannan su fito ƙarar su mara masa baya. Kuma a nan a ƙarshe gashi kamar yadda ya faɗa, akwai wani Prince Ade Omole, shi darakta ne na APC/PCC Directorate. Sannan kuma akwai wani Honorable Oladofo Habib, shi ma executive director suka rubuta APC, tunda ni ba sanin su dai ne ba, amma ga su sun sanya hannu akan wannan yarjejeniya.
'Yan jam'iyyar APC.
Ya haka suka rubuta, gashi don APC suka sa. So ni tunda ba APC nake ba, ban san su ba, amma na tabbata shi dakta ya san ko su waye ko bai, amma dai yarjejeniya ce aka yi a yadda yarjejeniya ta karanta da kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu da su akan wannan sharaɗi. To haɗarin da ke tattara a cikin wannan al'amari, musamman buƙatar su ta farko, abinda suke faɗa shine improved and guarantee security for people in and their properties in Yoruba nation and her allies by regional police network, i.e. Southwest Police Network and Amotekun to be fully armed. Wato inganta tsaro, a ba su tsaro su a sashinsu su kadai da 'yan sandan Southwest. 'Yan sandan masu yanzu ba na Najeriya suke magana ba, na Southwest, yammacin Najeriya, ƙasar Yarbawa da kuma makusantansu ko allies, wato irin wayannan makusantansu kamar jihohin Edo da Delta, wanda da can kamar Midwestern Najeriya ne wanda suka haɗe da su.
Da wanda suke makotaka da
Kuma wai a bawa 'yan sandan su na Amotekun, ƙungiyar su ta tsaro ta Amotekun da suka yi ta ta haɗe jihohin yamma gaba ɗaya, bindigogi, fully armed. To wannan kuma gashi sun ce ita APC wani darakta, wasu daraktocin su zarga sun saka hannu a kai. To ɗaya daga cikin abin da ƙasar nan take fuskantar garari ko kuwa na ɗaukan irin wannan tunani na waɗannan mutane, kama yadda ka ba su amana, shine wannan tunani. Idan a ƙasar nan yadda kiraye-kiraye suka yawa, agitation, kiran a ɓalle daga ƙasa yayi yadda ya tsananta yanzu, Yoruba Nation suna nan suna ta yi. Wannan wanda kwanan aka sai shi daga kurkuku, wannan Yamuri.
Me sunansa ne? Tunamun sunansa wannan.
Wa kake so ka faɗa?
IPOB, shugaban IPOB nan da yanzu nan aka ce Kanu, Nnamdi Kanu, su ma ga wannan wanda yake yawa, a gidan kurkuku a Benin.
tsara a gidan,
To wani mutum ko wasu ƙungiya ta Yarbawa su sansani su shiga sharaɗi da wani ɗan takarar shugaban ƙasa kuma daga nahiyarsu, cewar sai ya cika musu irin wannan bururruka za su ba shi goyon baya. To kaga akwai yiwuwar kowane lokaci samun ɓallewar Najeriya daga kasance a ƙasa ɗaya, domin ka kuskura ka ɗau 'yan sanda na region. Ni har yanzu ban yarda da zancen kai ɗan sanda na ko na shiya ba, domin wannan mutane da irin wannan tunanin suna zancen ka ba su iko na yin haraji, a karɓa haraji nasu na kansu, ka canja fasalin ƙasa daga irin tsarurrukansu, kuma ka ba da iko na yin shari'a a cikin tsarin hukunce-hukuncen na Yarbanci har zuwa kotun ƙasa gaba ɗaya.
jiha ba
To ina muke son zamu zama kenan? Kuma wasu mutane ko wata jam'iyya ko su al'umma su sanya hannu akan yardar cewar za su zaɓi wannan taliki ko wannan mutane ya mulki ƙasar nan. To mu mutanen arewa da mutanen yammaci da mutanen arewa ta tsakiya da arewa ta gabas, wani matsayi za mu samu kanmu a cikin kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya? So mutumin da Najeriya take buƙata ya mulke ta, mutumin da yadda Najeriya kawai ƙasa ce bai ɗaya guda ɗaya, wanda zai sama mata tsaro, kamar yadda shi Dr. Abaci Bako ya faɗa, gaskiya ne, Najeriya tana buƙatar tsari na bai ɗaya na tsaro, tsarin rugurguje tattalin arziki, kuma ka samu shugaban da Najeriya yake buƙata kawai, ba buƙatar Yarbawa ko buƙatar Ibo ko buƙatar Hausa Fulani ba. Domin halin da Najeriya take ciki, babu wani sashi ko ta kabila da ta tsira daga jin raɗaɗi ko halin da ƙasar nan ta shiga. So wannan barazana ne ga zaman lafiyar ƙasa Najeriya, kuma ya kamata ita jam'iyyar APC da waɗannan mutane suka sanya hannu a yarjejeniyar, idan 2 ga wata aka yi, 22 ga wata kai, sorry, suka
ga wannan watan 10 da muke ciki.
To yau gashi muna magana 27, yau kwana 5. Ya kamata da ita jam'iyyar APC da campaign team na Bola Ahmed Tinubu su fito su ware kansu daga wannan sharaɗi da wasu suka sanya hannu, kuma su ce ba da yawunsu ba, ƙarya ne, ba su goyi da baya ba. Amma da yawun Yoruba Nation suka yi, har matasan su ne daga ƙasashen waje da waye suka sanya wannan, kuma aka samu wasu mutane da yawun team campaign na Bola Ahmed Tinubu suka shiga wannan yarjejeniya da su, domin babu inda yarjejeniyar ta ce sun yi ta ne duk wanda zai zama shugaban ƙasa a Najeriya sai sun yi wannan sharaɗi da shi. Ga takardar nan, babu wannan, amma sun yi ne da kwamitin yaƙin neman zaɓe na Chief Bola Ahmed Tinubu. Ya kamata ita jam'iyyar APC ta kirawo kanta, ta zare kanta daga wannan, domin wannan ba abu ne da yake nuna samun haɗin kan ƙasa ba, musamman kamar yadda shi Bola Tinubu yake mashahuri ɗan siyasa ya yadda ya shiga cikin wannan sharaɗi ko wasu su yi da yawunsa. Ya kamata jam'iyyar ta karyata wannan. Ma ya ci sa'a ga darakta yana zaune ma na strategy.
Bari wannan ka faro magana nan tun da fari cewa wannan magana ce ma ta wani wanda watakil bai san abin da ake ciki ba, musamman da yake ba a Najeriya suke ba. Wani hurumi ne da su da za su ɗau yarjejeniya, idan har yarjejeniya ce, da yawun Yarabawa suna can tsallake a wata uwa duniya? Ɗaya kenan. Na biyu, su suwaye tukuna? Sunaye ne kawai aka ce. Kuma shin ma wannan takardar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Mun san yadda abubuwa suke faruwa a wannan harka ta zamanin na harkar sadarwa. Watakila wani ne daga lungun ƙauyensu ya zauna ya tsaro ya rubuta waɗannan sunaye. Saboda haka ina ganin me zai hana mu bincika ma tukuna, mu tabbatar da zahirin waɗannan mutane? Watakila a iya soka sunan kowa a ce shi ne ɗan APC yana da hannu a ciki, kuma ya ce shi ne a cikin campaign team na Bola magana ita ce, shin takardar nan ma gaskiya ce tukuna?
Tinubu. To
Za a iya gaskata ta?
To ni dai a hakika ina shakkun wannan takardar, saboda na ɗaya na faɗa maka hankali ba zai ɗauka ba. Na biyu kuma, wato za ga ba wai cewa aka yi sun rubuta takarda zuwa Bola Ahmed Tinubu ba. Ka gane ko? Su dai ra'ayinsu ne suka ce bari su rubuta a yi yarjejeniya Tsakanin wanda zai takara har Ahmed Bola Tinubu da su waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da suke zaune a Ingila. Da adres ɗinsu da komai, da gidan da suke da ofis ɗinsu da suke, kuma suna kiran kansu NAPC.
Duk gashi a takardar.
To, in ka duba, na faɗa maka, mu a tsari na ilimi na siyasa, musamman siyasar tsare-tsare da lissafinta, tsari ne wanda ike akwai kissa da ake shiryawa, kuma a ko'ina a duniya za a iya shirya kissa don a cimma wani buri, ko don a tayar da wani hankali, ko don a daƙile wani abu, ko a kawo wata matsala da ike ana ganin wani zai sami wato nasara. Alhaƙiƙa idan ka duba ka auna duk waɗanda suke takarar shugaban ƙasar nan, ba wanda in ka auna shi a sikeli ya cancanta a baiwa dama irin Bola Tinubu. Na ɗaya kenan, saboda hujjojin da zan faɗi su nan gaba. Na biyu, ina zuwa dai. Ka gane?
A'a, yanzu in
Ina zuwa.
Ai da yake in ka tafi nan fa sai a kawo lasisi.
ka tafi nan kuma in ka tafi nan ka canja mana layin tattaunawar.
To alƙiblar to shikenan, ka gane, wato a ce waɗanda suka rubuta wannan takardar sun rubuta da saninsa ko da sanin shugabanci na APC, akwai kuskure a ciki.
Yau.
Saboda me? Ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai shugabanci wanda Abdullahi Adamu sanata yake mata shugaba, kuma structure ce, ma'ana wato tsari ne na jam'iyya tun daga sama har na shugabanci har zuwa wato akwatuna sama da 150,000 da muke da su a Najeriya, ma'ana da jihohi da ƙananan hukumomi da mazaɓu da unguwanni, chapter chapter kenan.
Na shugabanci. Unguwanni.
A ce wani kurin yana zauna Ingila, in ka ce masa in ba da dama kaɗa ƙuri'a dama, kuma sannan in ka ce masa ma ina ne local government kaza a Kogi, ko kuma local government kaza a Kaduna ko a Kano ko a ina ne, ba zai iya faɗa maka ba.
Wanda yake ba shi da damar kaɗa ƙuri'a.
Idan ka tambaye shi abin duk da ya shafi al'amuran da ake tafi da mulki a Najeriya, bai san su ba, ba zai iya faɗa maka ba. To saboda haka shi yasa abin da zai jefa shakku na cewar waɗannan da suka rubuta wannan takardar NAPC ne, alaƙiƙa saboda daga waje suke, duk da sun rubuta a amma wani tabbas ne na cewar wannan adres da suka rubuta wani shine wani, wani shine wani, daga can aka rubuta ta. Ita siyasa a ko'ina a duniya ana yi mata wannan shenanigans din, ma'ana ana yin abin da yake za a iya wani tsari wanda yake ake so mutane a faɗa musu su yadda da shi su ɗauka, ko kuma a hauka kau da hankalinsu.
Ko a kau da hankali.
Amma na faɗa maka, idan ka dubi yadda siyasar duniya take, da yadda siyasar Najeriya take, da yadda aka haɗe Najeriya tun 1914 wanda ita ƙasar Burtaniya ta yi.
Amalgamation.
A lokacin ma tana ganin cewar Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu yawan al'umma. Tunda a lokacin muna maganar Najeriya bisa ƙiyasi a mutanen miliyan 20 ne na kudun da arewan da aka haɗe. Yanzu kana maganar Najeriya tana da mutane sama da miliyan 217.
Miliyan 100.
Kana maganar da shekara 2050 kana maganar mutane miliyan kusan 480. Kana maganar kafin ƙarshen wannan ƙarnin na 2021 kenan ko? Ana maganar Najeriya ta kai kimanin mutane miliyan 800 da yan kai, ita ce za ta zama ta uku a duniya maimakon Amurka.
Ta uku a duniya.
In ka ce India sai ka ce China.
China.
Ita kanta China watan nan mai zuwa za ta zama ita ce ta farko a yawan al'umma a duniya, za ta kai wajen kimanin mutane miliyan 500,000. Saboda ka ce wai wannan ƙasashen su ne a wani zai shiryo wani abu wanda duniya ba za ta yarda da shi ba. Duniya so take a kowace ƙasa, a ƙasashe masu ƙarfin iko na tattalin arziki da ƙarfin soja da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya din, ƙoƙari ake demokuraɗiyyar ma ta zauna, ƙoƙari ake a faɗa mutane, a nuna mutane su zaɓi al'ummar da suke so, su zaɓi waɗanda suke so su shugabance su, su shugabanci al'ummar su. A ce wasu tsirari wanda ba san ma yadda Najeriya take ba, ba san yadda take tafiya ba, a ce wasu rubuto takarda daga Ingila sun ce wai duk wanda zai takarar shugaban kasa ko Bola Tinubu ne isa hannu, sai an musu kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza. Akwai kuskure ƙwarai da gaske, hankali ba zai ɗauka ba, ilimi ba zai ɗauka ba. Wannan abin da suka faɗa ba abu ne wanda yake babu wani shugaba da ya zo ice eh bari in sa hannu don ku zaɓe ni. Hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu mu kamar a arewa da aka yi wato a taro na dattawa da masu ruwa da tsaki a Kaduna, aka ce duk ɗan takarar shugaban ƙasa izo, ga matsalolin da muke da su, da matsala kaza da ta shafi ɗiban ma'aikata, musamman matasa, Matsala da ta shafi talauci ta mutane da wanda yake ya kamata a fito da wasu tsare-tsare da za su burinƙasa tattalin arzikin arewa, a zo a burinƙasa abin da ya shafi wato wutar lantarkin nan don a inganta masana'antu, a burinƙasa masana'antu, a jawo hankalin masu zuba jari a ƙasa, sannan a zo a inganta sha'anin tsaro, a inganta shi inda sha'anin tsaron nan da sha'anin tattalin arzikin nan ba Najeriya kawai ibuwaya ba, ya buwayi ƙasashe ma da suka ci gaba, sun rasa ma yadda za su da shi, kullum su ma a cikin matsala ake. Kuma sannan magana tattalin arzikin nan ba Najeriya kawai ibuwaya ba, muna magana, ana magana cewar akwai mutane fiye da miliyan 100 da yake ba za su iya samun wato a cin abinci sau uku a Najeriya ba saboda talauci, saboda rashin aikin yi.
Ma kai la'akari da kwana-kwanan nan, irin alal misali bayanan da suka fito, ai ana ganin cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka shiga cikin tsananin talauci.
Da cikin ƙasashe guda bai shiga tsanani ba dai, muna cikin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa Human Development Index ɗinmu, mu na 143 ne da cikin ƙasashe guda 179. Ka gane, ba mu shiga cikin tsanani ba, har yanzu muna fitar da kayan abinci. Ko da wano ɗin nan idan ka je za ga ana fitar da su riɗi, su gyaɗa da wani abun nan. Kin gane?
Amma bai hana wannan bayanin ya fito da cewa akwai wanda ba sa iya cin abinci sau uku a
Eh, ya dogara da binciken da aka yi, kin gane?
Da yawa ma mutanen Najeriya da ba sa iya rayuwa dala ɗaya
Ya dogara da binciken da aka yi. Ya kaci dai kawai abin da muka sha faɗa kuma muka sha rubutawa shine, Hajiya Aisha, ita demokuraɗiyya kamar yadda masana irin su Professor Paul Gole ke faɗa, kamata ya ce al'ummar da za su yi baya gaza samun abin da ya kai kamar $5 a rana, $5 ko $3 ko kuma $3,000 a shekara.
a wata.
Na $3,000 kana maganin miliyan nawa a shekara. To saboda haka a yanzu a shekara 23 da muka yi muna yin demokuraɗiyyar nan, alal haƙiƙa na sha faɗa ma a teburin nan cewar har yanzu fararrafe muke yi. Kana magana Amurka ta shekara 246 suna da mu, ka ce za mu zo daidai da su a fannin tattalin arziki da shauransu. Kuma kullum muna faɗa cewar mutane su fahimci cewar dole tafi da demokuraɗiyyar nan sai akwai lokacin da ko shekarun da in an kai da Allah za a ga abin nan tasirin ta wanda yake la Allah za al'umma ta ko kuma mutanen ƙasa za su sami wato yalwa ta tattalin arziki da shauransu.
Amma kuma alal misali ai za a yi cewa ana ganin tasirin kamar demokuraɗiyya ko da ba a ganin ta a jikin al'umma, masu saurara sai suna ganin tasirin ta a jikin 'yan siyasa. Wanda ko a kwana-kwanan nan akwai bayanai da suke nuna cewa su kansu 'yan siyasa wanda musamman da suke riƙe da mukamai na 'yan siyasa nan za su samu ƙarin albashi. Sauran ba magana suke ta ƙarin albashi, magana ake yi ta yadda za a samu alal misali a samu ƙarin wato ci gaba. Amma kafin mu zo ga wannan, ina ganin ya kamata mu koma ga honorable.
To bari muke dan sharhi minti ɗaya, minti ɗaya akan abin da kika faɗa.
To, bare sharhi. Eh, dakta.
Kullum muna faɗa a teburin nan ma na sha faɗa muku cewar idan kika dubi nauyin al'ummar Najeriya da yawanta, kuma kika dubi nauyin tattalin arzikin da muke samu kullum, alaƙiƙa batun a ce wato muna za mu samu ciki, za mu zama cikin wadata ina da wahala ƙwarai da gaske, saboda mun faɗa bisa bincike duk inda Najeriya ta saida wato ganga ɗaya yau a ta mai a dala 93 ko 94 farashin yau ala takadir ko a idan ta saida shi wannan gangar kuɗin da aka sayi zai ɗauki nauyin mutane 80, maimakon Saudi Arabia mutum uku ko Algeria mutum 30.
Ta mai.
Mu kaga mutum 80 ɗin nan shine kake magana ilimi, tsaro, titi, lafiya, kaza kaza kaza, albashi da shauransu.
Wato abin da Bature yake cewa ratio tsakanin gangan mai ɗaya da kuma mutanen da za ta ciyar.
So yau wani ratio din da ya kamata haka da kuma wanda mutanen da za ta ciyar. To saboda haka in har yanzu ƙarfin tattalin arzikin Najeriya mu ne na ɗaya a ƙarfin GDP, ma'ana a ƙarfin mikidari da ake yi na tattalin arziki a duniya.
Eh.
Kina magana Najeriya tana da dala biliyan 511, ita ce ta farko, sannan sai Afirka ta Kudu tana bin mu da dala Afirka, a Afirka ai mu muke da ɗan fice a cikin kiyasin da aka yi na cewar Amurka ita ce ta ɗaya tana da triliyan 25, China tana binta da dala triliyan 19,500 da yan kai, haka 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 Canada, Ingila, France da shauransu.
A Afirka, amma ba a duniya ba. Yau.
Da muka aka faɗo Afirka, Najeriya mu ne na ɗaya da biliyan 511, sai Afirka ta Kudu tana bin mu da biliyan 400 da wani abu, sai Egypt ƙasar Masar, sai Algeria, sai Angola, sai Rwanda. In ka tattara ma arzikin gaba ɗayan Afirka ɗin Ba zai kai maka dala tiriliyan 2 ba a cikin dala tiriliyan 90 da kullum muke faɗa su ne ma'aunin duniya na jari. Saboda haka ƙarfin tattalin arzikinmu sai an tashi tsaye, sai an yi tsari wanda yake wato zai ɗauki nauyin mutane sama da miliyan 200 nan.
Sai dai kuma ina ganin ga ko za mu je mu ƙara.
Mu ɗauki ɗan ƙara, za ƙara wani abu
To shikenan, akwai abin da nake so in tambaye shi, in kuma za mu je mu dawo to.
To. To ina ganin bari mu je mu ɗauki saƙonni.
Lokacin karɓar saƙonni. In muka dawo sai mu
Idan muka dawo in so sai a ɗora da tambayar da shi a Malam Bala zai yi. Wataƙila wani abin da zan so ku ƙara kalla a cikin bayanan da ku ɗauko shine a kalli abubuwan da za su kawo, alal misali, wataƙil sassauci tsare-tsare. Wasu na ganin kamar alal misali su 'yan ɓangaren dattawan arewa sun kira wa'annan 'yan takarkaru. Yanzu kuma ga wata takardar ta fara fitowa daga ɓangaren abin da ya shafi su al'ummar Yarabawa. Wasu na ganin su dattawan arewa sun kira ne 'yan takarkarin nan don su gaya musu abubuwan da za su yi wa yankin arewacin Najeriya.
Kamar yadda na faɗa dai.
Kamar yadda ka faɗa. Su kuma ana ganin al'umma, alal misali, ta Yarabawa, ko da wannan abin da suka faɗa ba zai yiwu ba, sun ɗan tauna tsakuwa ne dan a yada tsoro. In sun kira 'yan takarkarin nan za su zo musu ne da su muradan da suke so a yi musu na ci gaba, wanda an gwada a wannan gwamnati kuma an ga sun ci riba, sun gwada sun ga sun ci riba. To wataƙil su abin da suke kalla kenan. Wataƙil abin da zan so ku ƙara kalla shi ne
Aisha, ina faɗa miki wannan kissa ce ta siyasa. Kuma ko ina ana yin ta a duniya.
Sai idan daga gurin Abubakar Musa Labaran.
Wannan maganar hankali da ilimi ba za su ɗauka Ina faɗa miki.
To za mu dawo ga Abubakar Musa Labaran, iso sai mu ɗauki wannan, sai mu ɗora. Abubakar, gare ka. Kamar ku masu sauraro, mana tattaunawa tare da shi kansa Dr. Abbati Bako da kuma Honorable Lawal Hussein ce ɗaya ɗan gurasa kan batun wato wata takarda da ta fita kan muradu na al'ummar wato Yaraba da suke buƙata ga duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya cika musu wannan buri kafin alal misali su goya mishi baya. Amma ina ganin Malam Bala Nasir, ka ba masu sauraro hanyoyin da za su tuntuɓe mu domin ba da gudunmawa a cikin shirin, sai kuma mu ɗora.
Lamba ita ce 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da Instagram a Freedom Radio Nigeria. Haka kuma akwai wannan shiri da za ku laluba in an jima mun gama a shafinmu na Twitter, shi ma na YouTube, shi ma akan Freedom Radio Nigeria. Honorable Lawan Hussaini.
Na'am.
Ba laifi ba ne idan a demokradiyya wasu mutane suka ce ga muradinsu, ko kuma wani ce shi ga muradinsa.
Haka.
Amma a faɗe shi a demokradiyyance yadda asasin demokradiyya Ya tanada.
ya tanada. Haka ne, correct.
Ya rage ya samu wannan ko kuma ba zai samu ba, domin sai an zuba a ƙwarya an hautsina a demokradiyya, sannan in zai yi a yi, in ba zai yi ba a bari.
Haka ne. Haka.
Da yawa muna ganin irin misalai irin waɗannan a ƙasashe da yawa suna fito.
Gaskiya ne.
A yanzu akwai masu cewa sai an ba masu neman maza ko masu neman mata Jinsi ɗaya dama sun riƙa yin aure.
Yanci.
Amma buƙata ce suka Suka fito da ita.
Fito da ita.
An ture wannan buƙata.
Haka ne.
Ko munan Najeriya akwai wanda suka fito suka ce suna so a bar jinsin maza su auri maza, mata su auri jinsin mata su auri jinsin mata.
Auren jinsi.
Amma a majalisa aka doke wannan magana.
Haka ne.
Kuma ta doku har ma aka zo aka ƙara da doka cewa duk ma wanda ya ce ya fito ya ce ai hakan ya yi laifi a Najeriya yanzu.
Haka ne.
Har da hukunci da za a yi masa. Misali mu ɗauka wannan takarda ta fito buƙatar wasu mutane ce haka suke so.
Shikenan. Good.
Sai an zuba a ƙwaryar tarayya.
Haka ne. Tunda dai zaɓe za a yi.
Sai an zuba a ƙwaryar tarayya. Menene ƙwaryar tarayyar nan? Shine zaɓe. Idan ka zo ka ce idan na baka hulata zaka raka ni kura. Amma idan ban baka hulata ba, ba za ka raka ni kura ba. Sai na je na samu dakta na ce, "Dokta, za ka iya raka ni kura?" Sai ce eh.
Sai bi ni mu tafi. Kaga kai ban tafi da kai ba, amma shi na tafi.
Eh, tunda ya yarda.
Kuma a bisa sharaɗi mai sauƙi, kuma babu sharaɗi gaba ɗaya.
Inda ya yarda shi ke.
To idan muka duba al'amarin nan a hankali, a lamarin hankali, ƙuri'a daga ko ina take fitowa a Najeriya.
Haka ne.
Kuma sai ka samu kashi 3 bisa 5 ne ko?
Kashi
Two third ne.
Two third.
2 bisa 3.
2 bisa 3
Na jihohi.
24 akalla.
Sannan ka ce shi president.
Sannan To ba ka ganin cewa wanda ma ya je ya sa hannu akan wannan takardar ya yi wa kansa wauta ne, saboda wace hujja ce da shi, ko kuma wani tabbas ne da shi cewa zai ma sami wannan ƙuri'ar da za ta bashi shugabanci?
Da yawan kuma kudu.
To
Misalin ko da a ce hakan ta tabbata, kuma 'yan takarar nan sun je sun sa hannu, suna da tabbas cewa za su samu wannan 2 bisa 3, sannan kuma sauran 'yan Najeriya da za su kaɗa ƙuri'a, shin za su amince akan wancan sharaɗin duk da cewa ba sa so su je su kaɗa wancan ɗan takarar?
To alhamdulillah, Wato babu wani ɗan Najeriya mai hankali ko wanda yake yin takara, ni a tsammani na, da zai karɓi wannan zance yadda da shi, domin muninsa da yadda zai zama yana da tasiri mara kyau ga shi mutumin da zai yadda ya saka hannu ga wayannan mutane, ice sai zai musu wannan sannan za a zaɓe shi.
Ƙuri'a su.
Idan mu yanzu mutanen arewa ka je ka yadda da wannan zance za ka yi, to mu da muke da multiferous larurori masu yawan gaske, domin a nahiyoyin Najeriya su ma suna faɗa, babu nahiyar da tafi koma baya, tafi samun naƙasu irin tamu nahiyar. Rikice-rikice da aka yi shekara fiye da 10 ana yi na Boko Haram, na kidnappers, na terrorists ne da banditry, duka arewa ya fi illatawa. Ya illata mana tattalin arzikinmu, ya raunata mana iliminmu, ya raunata mana zamantakewa, ya lalata mu gaba ɗaya, ya lalata mana tattalin arziki ta harkar gaza zuwa gonaki a yi aikin gona, wanda shi ne abin da arewa ta fi togo da shi muka fi dogaro.
Mu'amala ta yau da kullum.
Domin ilimi ina wajensu, harkar banki, economy kusan gaba ɗaya a hannun mutanen waɗannan mutane da suke wannan korafi ike. Yadda suke da wutar lantarki ba mu da ita, yadda suke da kamfanoni ba mu da shi, yadda suke da masana'antu ba mu da shi, yadda suke da kyawawan titunan mota ba mu da shi. Wani ya je ya ce zai yi wannan, kuma mu da yake da basilla aka sha mu, kuma mu yadda mu mara wa wannan mutum baya, ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damuwar mu a cikin wannan al'amari ko cutuwar mu shine yadda mu a arewa din ko a sauran sassa ba za mu iya zuwa guri ɗaya mu kalli laruran mu. Yanzu idan ka ɗauki North East, arewa ta gabas, Yadda Boko Haram ta fatattaka jihohin Borno, Yobe da Adamawa da Taraba, an kai ruwa rana, an ta haƙilo a majalisar ƙasa ma a yi North East Development Commission, hukumar da za ta raya jihohin arewa Maso gabas.
Arewa maso gabas. maso gabas.
Haka an zo yadda suke da NNDC da Northern, wancan Niger Delta Commission, hukumar raya yankin Niger Delta. An so a arewa ta tsakiya a yi HYPPADEC don raya a arewa ta tsakiya saboda samar da wutar lantarki da sauransu. Duk ga inda abubuwan nan yake. A nan North West, ka duba yadda Zamfara da Kaduna, ina zaton rayukan da aka rasa a tsakanin Zamfara da Kaduna State, ina jin ko a yaƙin basasan Najeriya ba a kashe mutane da aka rasa musu muhalli aka komai irin wannan ba, babu gaira babu dalili.
Ba gaira ba.
To yau kuma wasu mutane su zo su ringa zancen sai an sama musu irin wannan ne wai za su zaɓi mutum. To mu kuma muna ina?
Ƙuri'a ta su guda nawa ce?
Ƙuri'a ta su guda nawa ce? To mu mutanen arewaci da muke cikin wannan hali, abinda muka rasa yadda za mu haɗu a guri guda mu kalli laruran mu, common problem ɗin mu, misali tsaro ɗin nan, don shi ya fi komai jawo mana da mu koma baya.
Matsalar da ta riga ta gamayya haɗa
Tunda yanzu daga yanzu nan kawai a ce ma ka tashi ka tafi Abuja a motarka, tsoro kake ji kada a fara iyo waya, a fara wa iyalan kawai a ce ma bala miliyan kaza za a bayar.
Dan uwanka ne.
Dan uwanka ne, dan uwanka ne zai riƙe kai ma illa, yayi abin da ya ga dama, yayi abin da yake so da kai, kuma ya cuci dan uwansa, ya hana Fulani, ya ƙwace wa Fulatani shanu, ya kashe wa Fulatani, ya kore shi daga gida, ya bunka gidan wuta, yau duka. So mu a arewan da ya kamata a ce.
Ko me za a yi a ce muna da majalisi, dandali. Magabatanmu da suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, irin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, zo sun yi iya ƙoƙari lokacin da arewa take haɗa ɗin, ba a samu irin wannan garari ba. Amma yau mun zama a rarrabe. Ba za ka taɓa jin magana da ta shafi arewa an haɗa waje guda ba. Kwanan nan nake jin gwamnan jihar Benue, Ortom, a jam'iyyarsa yana janye goyon bayansa kan ɗan takarar jam'iyyarsa saboda kawai wai yana zarginsa da goyon bayan wai Fulani. Mu mutumin Najeriya yana zargin wai ba zai bashi goyon ba. Wannan magana ne ta siyasa ko na uba. Fulani yanzu ni da kai da mun isa mu raba kanmu da Hausa Fulani, sunan mu ma kenan. Duk yaƙi da gabar a kanmu ake yin ta. An fi mu banki, an fi mu ilimi, an fi mu likita, an fi mu komai. In ka zo lokacin da na yi wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso senior special assistant na higher education, da muke bincike pharmacy mai lasin, pharmacy a nan Kano mai lasin, in an faɗa ma sai kai kuka. Amma yayin da jihar Lagos tana da pharmacy, registered pharmacy fiye da 300 da wani abu, ba mu da guda 10. This is Kano da kake magana. An kana magana arewa, zancen karatu, kaga dai ba a bar mu a baya ba. Shi doctor zai testifying to this, kuma za ku yi to this. So mu kyautuwa ya a ce a irin wannan yanayi kada mu ɗauki irin wannan barazanar ta wa'annan mutane da wasa. Domin haka irin wannan shegantakar da fitinar ta ringa kunnowa, Nnamdi Kanu haka ya ringa kira a rediyo yana zagin arewa, yana ce mana zoo zai ruguza zoo, zai yi kaza, zai yi kaza, har ta kai yayi ƙarfin da ya kafa sansani yana IPOB tana cewa yau ba za a fito ba. Haka Sunday Igboho, wani ɗan ta'adda mai ƙoƙarin shi ma a raba ƙasa daga jihar Yarbawa, jihar da wa'annan suka rubuta takarda, ya fara irin wannan abu kamar wasa. To kada mu kalli wa'annan abubuwa, domin gashi suna tunanin a yi 'yan sandansu a ba su makami a ƙasan nan, kai wani ɗan sanda na jiha ko na nahiya, suna nahiya ma suka ce South West, ka bashi makami. To wannan mu ba mu ba. Kuma mu a arewa muna kira ko za mu so a samu manya su aje siyasa a gefe, su kalli laruran mu ta koma bayan mu, ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon ɓangaren lafiya, ɓangaren aikin gona, tattalin arziki, duka Dr.
lafiya,
Abbati Bako ya faɗa. Duk inda duniya take, ƙasashen da ba su da mai ma, na je Singapore, ba mai kowane iri a Singapore, komai komai babu.
Ba kowane irin ma'adani ma ba su da komai.
Amma yadda ya faɗa, masani ne, na respecting tunaninsa, amma a Singapore ba mai ba komai. Mutumin Singapore ba abin da baya iya samu na rayuwa, ya yi kere-kere, ya yi kaza, ya yi kaɗan duwatsu ma suke shukan ƙasa zai komai.
Har tace man
Kuma arewa ce take ba da abincin Najeriya kashi 75 bisa ma ta'addancin nan artificial abu, wani abu da aka kirkira mana shi don ya hana mu rayuwa kawai. Don ni wannan ta'addanci da sauransu wani abun wani shiri ne domin ma'adinanmu. Ita Zamfara State ɗin nan da aka tasan mata akwai ma'adini, akwai gold deposit. Bincike ya nuna akwai gold ɗin da zai iya fin man Najeriya amfani. Don haka kar a mori wannan, an tasan mana da irin wannan. Mun kasa tunani, masu basiranmu, manyanmu, masu iliminmu, yan bokonmu da 'yan siyasanmu, an kasa haɗuwa guri ɗaya a kalli larurar. Amma ga wasu suna barazanar, in ma barazana ce suke jehowa domin kawai su ci mu da bura tsumma, burin su ya biya, a ba su mulki, su yi abun da suka ga dama. Haka suka yi wa Buhari kafin ya hau. An ce ni ba na cikin zo a lokacin ne APC ne, ita na zaɓa, shi na zaɓa, sai da suka aje shi ba su sharaɗai na bukatunsu. Za mu iya kallo kuma irin su Niger Delta Bridge ɗin nan, irin su duk da aka yi musu manya-manyan tituna, gashi nan har yanzu an yi musu duka bukatu, amma har yanzu ba su gamsu ba, suna kama mana irin wannan koke-koke wanda ba mu yarda da shi ba. Ni ban yarda da zancen a ce wani mutum zai zo da wannan kuma wani mai siyasa ya goyi da bayan sa. Kuma za mu so ita APC, har yanzu ni ina da kiran ta janye kanta daga wannan don a nuna mana ba gaske ba ne, shi Tinubu ba da yawansa aka ba, domin APC ce ta sa hannu aka, ya kamata su janye kansu.
To, Dokta, Honorable ya yi wata magana muhimmiya. Haɗin kai, wato mutane musamman a wannan yanki na Najeriya, cewa wai me sa ba za su haɗu su yi magana da baki ɗaya ba wajen kare martaba muradu na wannan yanki. Ya kawo misalai su a can abubuwan da suke faruwa. Akwai wata magana da marigayi gwamnan Oyo ya taɓa yi, tsohuwar jihar Bola Ige.
Bola Ige.
Ya ce ka ajiye karanka saboda karen gidan wani. Wato irin waɗannan su ne karnukan kenan, su Igboho, su IPOB. Kullum ana amfani da su a tsorata mutanen wannan yanki. Shin me yasa mutumin arewa har yanzu ya kasa gane irin waɗannan barazana da ake amfani da karnukan farauta domin kawai a tsorata mutanen arewa cewa a'a, ai haka abin yake? Ba fa haka abin yake ba. Wanda ya zauna a kudu misali, a waɗannan ƙasashen mutanen ya san irin hayaniyarsu. Me yasa suka kasa cinye mutanenmu da ke can? Mutanenmu a can sun gagare su. Idan na can sun gagare kuma dan mu za mu tsorata? Shin to shi mutumin arewa me yasa ba zai tsaya ya kalli kansa ya wa kansa magani kamar yadda shi honorable yake cewa?
To Allah hakika kamar yadda honorable yake faɗa, ni kana na sha yin maganganu kutankwacin irin waɗannan, kuma na sha yin rubuce-rubuce na akan unification ko unified policy, ma'ana wani tsari jerarre na shekara 30, 40. Ina ga sati 3 nan baya jihar Lagos ta kaddamar da wani jerarren tsari na shekara 10 da suka ce suna so su ga cewa nan da shekara 10 sun cimma buri akan tattalin arziki kaza da kaza da kaza da kaza. To A ɗori akan wanda suke na shi
ɗori akan wanda suke.
Lagos
shine a ciki har da airport da za su yi a Lekki, sabuwar airport wacce take Eh, a
a wannan babban birnin.
Amma design ɗinta.
wannan yawa an design ɗinta an abin nan. To shi sa mun sha faɗa cewar ya zama wajibi shugabanninmu gaskiya ne a arewa su haɗa kai su ringa tafiyar da Eh, ajiye bambancin siyasa.
A bar bambancin siyasa kenan.
Dole ai.
Eh, a wasu abubuwan dole ne ka ajiye bambancin siyasa.
Ana son a ci gaba.
Dole ne, saboda me? Saboda a Alhaƙiƙa idan ka kula za ga cewar kamar yadda honorable ke faɗa, kashi 75 ko fiye na abincin da ake wato shukawa a ƙasar nan daga arewa yake.
Common larura a haɗa kan.
Shi ne muke kai musu su ci, kuma haka a kai wasu ƙasashen na duniya da maƙotanmu duka. Wannan abu ne wanda yake zahiri, kowa ya riga ya san shi. To abin da riƙe shine a ce an yi wani tsari a arewa kamar yadda ƙasashen Turai suka yi tsarinsu na European Union, ba su hana kowa irin wannan tsarin ba. Ma'ana jihohin nan guda 19 da Abuja, ka zauna ka mata lissafi ka ce nan da shekara 20, 30 ga abin da nake so ta zama. Kuma muna za mu iya kirdado ko wato cewar za a iya samun kuɗin shiga na cikin gida da na wajen gida tiriliyan kaza nan da shekara kaza. Saboda haka za mu yi tituna a jihohi kaza, za mu yi makarantu da jami'o'i, abin da ya shafi tsaro, kowace wannan jiha za ta kawo gudunmawa na abin da za ta kashe a tsaro a jihar ta, a tara ya zamanto kamar su jihohin arewar, ba wai bangarewa ko yin wani abu wanda ba daidai ba da zai saba a ƙasa ko ya saba doka da oda, a'a, haɗin kai kamar yadda ƙasashen duniya suke, kamar yadda suke a Turai, kamar yadda suke a America. Wasu jihohi za su haɗa kansu su ga sun tituna guri ɗaya, sun maganar zancen transport, abubuwa na sufuri, na ilimi, na abin da ya shafi kiwon lafiya. A ga cewar ni na sha faɗa ko a rubuce rubuce cewar yawan arewa nan mu kirkiro jami'a ta mata, mu kirkiro jami'a ta addinin musulunci wanda yake mata ne kurum za a da kuma jami'a ta science and technology, ba abin da ya shafi kimiyya da fasaha duka a arewan da mata ne za su. Sannan kuma mu kirkiri jami'a tangame miyar za ta ringa ɗiban yara akalla guda 200,000, 300,000, kamar yadda Indiya suka yi, yadda in ka tashi duk wanda ya yi karatunsa ƙoƙari ake sai a sama masa aiki a wata ƙasa a duniya, tunda duniyar nan ta riga sun mai da ita ɗaya. Dan me? Dan burin tattalin arzikin shi wanda ya karatun da iyalinsa da ƴan uwansa, da kuma in ya je ya samo wasu abubuwa daga waje zai shigo da su, zai shigo da wani abin ya shigo cikin ƙasarsa. To ire-iren irin waɗannan tsare-tsaren duka kamata a ce mutanen arewa mun zauna an tsara wannan. Amma wannan kamar wannan takarda da ake magana a kanta, wala ni ban yarda da ita ba. Fake news ne, ma'ana tsari ne wanda yake duk wanda ka gani sunansa akan takardar ba ma za ka san waye shi ba. Kawai sun ce su a Ingila suke. Hankali da ilimi duka ba za su ɗauki wannan ba. Shi yasa Wato hukumomi suke ta yi wa mutane gargaɗi kan cewar fake news, fake news, fake news yana ɗaya daga cikin illoli a tsari irin na na social media, cewar
labaran
Yanar gizo.
Na gizo, sai bai yana gizo kurin sai mutum i zauna shi kadai sai ya tsara abu, kawai sai ya je Yawa, alƙalin da kali, ba hujja ba.
Alƙalin da kali ne.
To saboda wanda idan ya san demokuraɗiyyar nan tana da tsarirrika daki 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 daki, abu zai zauna ma rubuta wannan takardar ba. Sannan kuma idan ka duba jihohin arewa nan, jihohinmu na nan guda bakwai na arewa maso yamma, mu muke da kashi 1/4 na yawan ƙuri'un ƙasar nan. Baka isa ka yi wato ka zama shugaban Najeriya ba tare da ƙuri'un arewa maso yamma ba.
Northwest.
Idan ka kula za ka cewar muna da wato masu jefa ƙuri'a da suka kai miliyan 24 da wani abu a cikin kusan miliyan 90 da wani abu. Ka gane? To saboda haka in ka ba kai lissafi za ka cewar ko shugaba Muhammadu Buhari tun da shekara ta 2003 ya zo ya shiga zaɓe, ya shiga a 2007, ya shiga a 2011. Gashi a 2011 ya samu ƙuri'u sama da miliyan 11 da yan kai. Wanda yake kuma wanda shi kuma ya ci zaɓen a wannan lokacin, za ga cewar a yan ƙuri'un bai fi miliyan 2 da wani abu ya ci zaɓe da su ba. Saboda haka so ya so ɓangaren kudu maso yamma wajen su Bola Tinubu, ai mutumin da zai iya kama ka ƙuri'u guda miliyan 11, idan ka bashi miliyan 4, 5 daga wannan tsagin, ai ya zama shugaban ƙasa. Shikenan aka fito da wannan tsarin, suka yi lissafin su mai kyau, kuma suka kaddamar da shi, kuma aka zo aka haɗe jam'iyyun nan gaba ɗaya, aka zo aka yi APC ɗin nan. Saboda haka aka ce idan in shekara 8 da Allah kuma daga wancan shi su ma za su iya. To dangantaka ce ta siyasa da tsari na siyasa da lissafi na siyasa. To hankali ba zai ɗauka a cewa ni yana zaune a Ingila ya rubuto takarda ya sa hannu kaza kaza, hankali ba zai ɗauka.
Magana da dokta maganar tsari na daftari wanda za a tafi a kansa.
Doctor, Blueprint.
Blueprint kenan a turanci. Lokacin da mutanen yankin kudu maso yamma suke, ba fa a ɗaki suka je suka yi ba, su kaɗai ɗin sun yi hayar mutanenmu ma. Allah ya ji kan Dr. Shamsuddin Usman, ba dan ya rasu ba.
Yana nan.
Ya yi musu aiki. Akwai Professor Sagagi, ya yi musu aiki da yawa. 'Yan arewa wanda suke da ilimi a ɓangare daban-daban sun yi hayarsu, sun zo sun musu aiki.
Talent.
Dan Allah, idan wani zai ga fa'idar abin da kake da shi, ya zo ya ara ko kuma
Naka. Kai fa. Kayan aljihun ka ne.
ya ɗauka bare ma kai da yake gidanka, dan me ba za ka ɗauke shi ka ce maka ba kai ma kuma bakin yi zai ba?
Me yasa? To, Bala, jiya wannan abun ya mana ciwo, mun zauna muna ta hira da wani ɗan majalisa.
Na'am.
Sai muka ɗauko ita jihar Lagos, muka kalle ta kawai continuity ɗinta, ɗorewarta, da ike sun san abin da suke na daga ilimi. Wannan shi ya janyo musu kuma suke jingine duk wani abu da zai kawo musu cikas akan abin da suke son su cimmawa na wani muradi don al'ummarsu. Lagos ce ina zato da Rivers har yanzu a ƙasar Najeriya da ba a taɓa samun canjin wata jam'iyyar siyasa ta karɓi mulki a hannun ta tun da aka fara. Amma kalli yadda Lagos ɗin ta zama, masana nan da kake faɗa irin su Tinubu ya ringa ɗaukowa. Mafiya yawan ministocin Buhari yanzu da suke daga jihohin yamma duk kusan tsofaffin kwamishinonin Bola Tinubu ne, kuma ba 'yan jihar Lagos ba ne.
Ba ita
In za ka iya masa abin da yake so, zai kawo ka.
Ko daga ina kake.
Ko daga ina.
Ba gashi nan ba.
Duk wannan tunanin Lekkin nan da tana ina, ai da ba wani guri Lekki a Lagos. Daga baya ne tunani ya zo musu, gashi yanzu har suna
Ai Maroko ce. Lekki ba wani guri bane, Maroko ce.
Maroko inda muna da gurin da za mu yi abin da ya fi Lekki a jihar Kano yanzu. Amma an ɗauko taswirar mutum, master plan na Audu Bako yana nan a Kano. Na san akwai sanda aka taɓa samar da wani shiri na Kano ma, Kano rolling menene, na san shi yana nan. Duk je mu ɗauko mu ringa kallon irin wannan, mu saka kanan mana akan irin wannan, koko arewacin Najeriya, ai ba za mu ko Arewa maso yamman ma, da kamar yadda shi dokta yake faɗa, yawan mun nan yawa bai taɓa zama asara ba.
Ko arewa maso yamma ma.
Na taɓa yin wata tambaya da na je China wani kamfani, na ga yadda ake yin wandon jeans kawai ake da brazier ta mata.
Nisan tsawon wani suto kawai guda ɗaya da na shiga ya kusa kilomita 1. Kawai mata ne da mutane suke aiki da inji, yana bugawa, yana molding ɗin wandon jeans, yana wai a rana ɗaya a wuni a 24 hours da na yi tambaya da sun ce mun suna yin jeans, wandon jeans kamar miliyan 6.
A kullum rana.
A duk awa 24. Sai na yi tambaya na ce, na kuke yin wannan?
Ina ake kai su kai?
Sai suka ce, a kana tsammanin yawan namu wannan baya biyan buƙatar yawan mu. Abin da suke producing din, population din yana buƙatar more. So kaga daga nan sai na gane ashe shi yawa Alheri ne.
alheri.
To mu ba mu amfani da yawan, mun bar yawan mu a titina, yaran mu suna ina ji suna bara, suna abubuwan da ya kamata a ce mun utilizing aikin gonan nan, mu inganta shi. Da in za a inganta tsarin ƙananan hukumomi, a ba su gashin kai, a ba su kuɗaɗe su kyakkyawan amfani. Muna da wasu al'ummomi da suke kallon me ake da dukiyoyin, a saki tsari duka. Kamata ya yi mu samar da tsari na gaskiya, masanan mu a ringa zama. Wannan da Shamsu duk da ka faɗa, Allah ya saka masa da alheri. Yau kamar kwana 30 na je Mambayya House, sun tsara wani zama da suka kira professionals na Kano da Jigawa. Shine shugaba.
Ƙwararru.
Ai kan ni da suka zauna irin su din su da Professor Borodo suka zo suka ba da kasida kan kiwon lafiya. A gurin suka wani tashi shine shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta duk duniya. Nan jihar Kano ne, doctor. Ina gurin a zaune suka kawo 'yan takararmu na gwamna. Allah ya sa kamar yadda yanzu muke tattauna wannan, su 'yan takarkarinmu mu fara koda daga Kano. Wannan abun da suka zo mana da shi, kaga sun zo da blueprint tsarin su akan tara haraji. Sun zo da tsarin su akan kiwo, noma da kiwo. Sun zo da tsari akan kiwon lafiya, tsara burane, wannan yawan toshewar magudanar ruwa da ambaliyoyi da waye, duk sun zo da shi.
Kace an fara ƙoƙarin maki.
Sun zauna da mu wuni guda, awa wajen 16 suka yi a Mambayya House, duk ƙwararru, wani daga India, wani daga Germany, wai shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta duk duniya ma dan jihar Kano ne, shi ya ba da labarin yadda za mu ringa yin tituna masu nagarta da tsara birane da waye. To yanzu kaga wayannan mutanen kamar yadda ka faɗa kana da su, kuma an ci sa'a duk wanda za su yi mana takarar gwamna nan daga NNPP, daga APC, daga su Malam Ibrahim Khalil, kowa ya zo gun, kuma kowa sun ba shi littafin irin program da suka zo da shi na basira su. Musamman kalli tara harajin nan. Sanda Bola Tinubu ya zo gwamnan Lagos, nawa Lagos take? Amma yau fa Lagos ita kadai abin da take iya tarawa a wata, internal revenue generation, Lagos tana tara abin da bai gaza biliyan 37 ba na naira. Lagos za ta iya rayuwa ba tare da kuɗin mai na Najeriya ba. An taɓa yi, Obasanjo ya riƙe musu grant kuma suna rayuwa. Ba abun da suka gaza. Kwanan nan suka sake kafa jami'o'i, aka yi dokoki a majalisar dokokinsu, aka sake yin jami'a guda biyu a Lagos. Banda ita jiha, banda Lagos State University da suke da ita. Ga wannan airport da kuke zance, ga kullum program. Wutar lantarki nan suna tunani, tenement rent, kuɗaɗen shigowa, waye mu duk yadda za a yi muna da guraren, amma rashin ƙwararru da rashin kishi mu tsaida hankalinmu yadda za a tara harajin ya shiga aljihun gwamnati, kuma gwamnati ta yi kyakkyawan amfani da shi ga al'umma, to ya gagara.
To ina ganin malam
So wannan shine Imam Bala. Amma wannan takarda, gaskiyar magana, ni ba na goyon bayan mu ringa ɗaukan ta cewar fake news ne. Ni a guri na gaske ce. Mutanen nan Yarbawa sun sha allura ce, sun sha mana barazana, kuma ya kamata mu tashi tsaye mu yaki wannan tsari, mu ki amincewa da wannan abu shi ne kawai.
To masha Allah.
Ina ganin mu je ga masu sauraro, ɗauki waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To waya kan layi?
Ubaidullahi Kubara ta hanyar Kwari Madobi.
To yi sauri Kubara, shi lokacin ya kure kut.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ne manyan baki kamar irin waɗannan bayan Allah, ai duk wanda yake son ci gaban cikin ƙasar Najeriya, ko a wanne ɓangare kike kaji ya kawo wani launi na inda shi zai tafi da harkar mulkin shi, to ya kamata mu kiyaye shi kuma kar mu yarda da shi, saboda mu dai mun tabbatar Najeriya nan kudu da arewa da yamma suka kafa ta, kuma an kafa ta ne da harshe ɗaya. Duk wanda kaji ya kawo bambanci, Ubangiji Allah kake dora mana shi ma akan mulki. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah Kubara ta yin kwari Madobi.
To mun gode.
Ina ji Kubara shi ne na ƙarshe.
Shi kenan.
Lokaci ya amma duk da haka.
Lokaci ya
To Cikin minti 1 eh?
karanto mana wannan.
Eh, to bai
Cikin minti 1 ni.
Ai yayi maka yawa.
Minti 1, to a bar rabin minti.
To
baka.
Abu takwa arewa take nema.
Kai.
Ka burin ƙasa wutar lantarki. Ka burin ƙasa Baro Fort, inda yake nan ne za a dinga sauke kaya, ka rage kilomita 600 zuwa 700 daga Lagos.
To bari Daga wannan wayar sai ka ɗora. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ibrahim Sadauki kamar
Na'am, muna jin ka, Malam Ibrahim.
Wannan takarda da ake faɗa, kamar yadda Malam Bala da shi Honorable Hussein Cedai ɗan Guraza suke faɗa, kada a taɓa ɗauka cewar wai wasa ce. Domin al'amarin nan da APC da shi ɗan takara na shugabancin APC da jami'an tsaro ya kamata lalle lalle su sa hannu dumu-dumu su ga cewar wannan takarda in gaskiya ce sun yi maganinta. Su da 'yan siyasa da APC su fito su ƙaryata, ɗan takara ya fito ya ƙaryata, su kuma jami'an tsaro su bi diddigi su ga cewar waɗannan mutane nema suke su tasarwa da Najeriya, wato ainihin zaune su tashi Najeriya tsaye tana zaune lafiya. Domin kada a yarda a ƙyale irin wannan ta faru. Ga illar da kan muna ganin abin.
To, mu lokaci ya abu nan, Malam Ibrahim, wa alaikum salam wa rahmatullah.
To dole anan za mu gintse shirin da aka ya riga ya ɗaga mana hannu cewa mun riga mun cinye lokacin, amma za ka iya ƙara abu ɗaya.
Ayya. To Allah dai na faɗi.
Ya faɗi.
Ka faɗi wutar lantarki, ka faɗi Baro Port.
Na faɗi, sai kuma Ajaokuta, dan Ajaokuta za ta iya ɗaukar mana matasa miliyoyi wanda za su yi aiki, wanda kuma za a dinga fitar da karafan ƙasashen waje.
To Ubangiji Allah ya sa sun ji, kuma nan gaban insha Allah tunda lokaci bai ƙure ba, in takarkarin nan suna nan ana ta kamfe, za mu sake kira ku wa'annan abubuwan takwas da ka faɗa, daga uku ku ƙarasa mana guda biyar.
A juya sauran ba.
A madadin shi kansa Dr. Abbati Bako da kuma shi kansa Honorable Lawal Hussein a ce yan gurasa, dan wato wakili na ƙaramar hukumar Dala, kuma ɗan jam'iyyar NNPP.
Majalisar Dokoki ta jihar
Mai kayan marmari.
Mai kayan sai abokin aiki na
Bala Nasir.
Abubakar Musa Labarai
Amma ba mu ga kowa ba.
Ba kayan marmari.
Bai zo da su ba.